الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 30 ga watan Jumada Thani na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 12 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da wannan darasi a cikin littafi mai albarka Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin littafi na takwas. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na huɗu a na uku a cikin wannan littafi. A yau bi iznillahi za mu tashi kan babi na huɗu. Babi na huɗu, malam ya ce babul walimati, babi da zai magana akan walima. Walima a dunkule shine dukkan abincin da ake yi don murnan samun wani ci gaba ko wani abu, misali na haifuwa, misali na aure da sauransu. To duk abincin da aka yi aka gayyaci ‘yan uwa don su ci saboda wannan munasaba na abun da aka samu na ci gaba, to wannan sunan abincin da za a ci ɗin abincin walima, kuma shine walima ɗin. Sawa'un akwai nama, sawa'un ba nama, sawa'un duk dangin da irin abinci da aka yi wannan halaccece, to sunansa walima kenan. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Anas bin Malik radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Auf asara sufratin faqala ma hadha? Qala ya Rasulullah inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min adh-dhahab. قال فبارك الله لك أولم ولو بشاة. متفق عليه واللفظ لمسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه، أن كربونا حديث دغ أنس بن مالك، الله تعالى يقال مسيدا، قال أن النبي صلى الله عليه وسلم، أنس بن مالك يتي تبس منزون الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى على عبد الرحمن بن عوف athara safaratin, ya ga alamun angwanci, alamun wato wankan angwanci. Asalin asafara wani nau'in tufa ne wanda an hana sa shi ma ga maza, ko wani nau'in kwalliya ne wanda an hana sa shi ga mazan musulmi sai dai mata. To amma abinda malamai suka tafi a kai shine alamun angwanci. Manzo Allah yana ganin Abdurrahman dan Auf sai ya ga kyalkyali da haske da irin wankan na daban ne wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take gane akwai wani abu. Ya tambayi Abdurrahman, ya na ganka haka, ya kalan wannan wankan fa? Faƙala Abdurrahman dan Auf, Abdurrahman dan Auf yana daga cikin manyan sahabbai ko yana daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, yana daga cikin 10 wanda Allah ya musu albishir da me? Da aljanna tun suna duniya. Da haka manzo Allah sai ya tambaye shi, wannan alama fa da na gani a jikinka? Faƙala, sai Abdurrahman dan Auf ya ce, faƙala ma haza? Manzo Allah ce masa, wannan alaman fa, wannan wankan fa, irin wannan kulliyar fa. Ƙala ya Rasulallah inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawat. Yace ya manzon Allah, ango nake, na auri wata mace wato da ainihin sadaki da na bata akan kimar gurgudun nawat, ma'aunin nawat na zinari. Asalin annawatu ana nufin dabino, dabiniya. To amma akwai ma'auni da ake kira, ake auna dabinon da shi, sai ake kiransa da wannan suna ɗin, wazanu nawat. To wazanu nawat a wasu gun sauran malamai suna ɗaukan kamar yadda wasu malamai suka ce shine 5 darahim min alwarak, wato kimar dirham 5. Wannan abun da yake kima na dirhami 5 na zinari, da ya ce mina zahabi, zinari mai awo ko mai kilon dirhami 5, ko wanda kudinsa farashinsa shine dirham 5, da wannan farashi ya ba da sadaki ya auri wannan mata. A wurin Malikiya, wazanu nawat kai tsaye suna fassara shi, a wurin ahlu Madinati, malaman Madina suna fassara shi da rubu'u dinar, shine wazanu nawat. Mun fahimta ko? To sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na auri mace ne da kuma irin sadaki kaza, ko da sadaki mai kimar kaza. Da ya faɗa wa manzon Allah wannan, ƙala, sai manzon Allah ya ce da shi, ba fa barakallahu laka, a to ango kake, Allah ya sama albarka a wannan aure naka. Nan take manzon Allah sai ya masa addu'an albarka sallallahu alaihi wasallam. Amma sai manzon Allah ya masa wani umarni kuma, ya ce masa aulim walau bishati, je kai walima ko da akuya ne, ko baka da ikon yanka rago ko abin raƙumi ko sa ko rago, to ko da akuya ne ka je ka yanka ka yi waliman wannan angwanci ko wannan ni'ima da Allah ya maka, ka ƙara gode wa Allah a kai. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Lafazin ruwayar Imam Muslim ne wannan. To wannan hadisi abinda yake nuna mana ko shahid din zuwansa a wannan babi shine wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan walima. Da wannan wasu malamai suka ce yin walima wajibi ne, don manzala ce masa aulim walau bishatin. Mun fahimta, kamar umarni ne, umarnin kuma umarni na wajibi. Muddin akwai dama, akwai iko, akwai walwalar da za ka yi, ko da abinci ne ko waina ce ko wani ɗan abu za ka haɗa ka ɗan kira, ko da mutane ɗan kaɗan ne, ka ɗan kira su a ɗan ci abinci, a yi addu'a a watse. To yin wannan ya zama wajibi kenan da wannan nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun fahimta, manzon ya ce masa aulin walau bishatin, kai walima ko da me da akuya ne. Sannan hadisi har yanzu yana nuna mana da ka haɗu da ango, babban abin da ya kamata ka masa shine addu'an albarka. Mun fahimta, don lokacin da mutum ya aure, babu abin da ake buƙata a cikin auren ya samu shine kamar albarka. In albarka ya samu a aure, sai a nan zaka ga zaman ya yi daɗi, zaman ya ɗaure, zaka ga an samu zurriya ba, zaka ga wannan auren ya zama sanadiyar wato samun ci gaban al'umma da kuma sanadiyar albarkatuwar su waɗannan ma'aurata, rayuwarsu, duniyarsu da lahiransu. Amma da zaran an rasa albarka, in an cire albarka aure, to fa tun a farko auren ba daɗi zai yi ba, an riƙa samun matsala kenan. In akwai tsawon rabo ko a daɗe tare Allah ya kaddara, to sai kaga ana ta wahala. Allah ta'ala ya kare. Don haka wannan yake nuna mana farkon abin da ya kamata ka yi wa ango shine ka roka masa addu'an ko fatan alkhairi da albarka a aurensa idan kun haɗu. Babu wani abu da za ka masa da ya fi wannan, don in ya riga ya samu albarka a auren, to fa alhamdulillahi, babbar manufa ta yin aure ya samu kenan. Albarka ke sa a samu sukuni, albarka ke sa a samu tausaya wa juna, mafhum? Albarka ke sa a ainihin samu ɗaurewa da wannan aure, zamana auren ya ɗaure ba tare da matsaloli ba. To wani hadisi a taƙaice yana nuna mana sunnantuwa na wajibi na yin walima. Mun fahimta? Saɓanin a madadin walima a zo ana ta wasu abubuwa wanda babu su a shari'a, kai babu su ma hatta al'ada kyakkyawa. Al'ada kyakkyawa ma bata san da su ba. Daga baya aka kirkiro su, aka zo ake ta yin su a madadin a yi walima a samu albarka. Sai a zo ana ta wasu abubuwa, ana ta wasu bukukuwa na cakuduwa, na haɗuwan maza da mata, na saɓon Allah, ai ta kiɗe-kiɗe da Allah bai so, ai ta wasu abubuwa da wasu kalmomi wanda Allah bai so. A nan sai a ja fushin Allah tun ba a je ko ina ba, kaga matsala da rashin albarka ya shiga wannan aure din. Allah ya kare, Allah ya sauwaka. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha, muttafaqun alayhi. Wa li Muslim idza da'a ahadukum akahu falyujib ursan kana aw nahwahu. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Wato shi Abdullahi dan Umar da kuma babansa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya da su. Qala Abdullahi dan Umar ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, idza du'iya ahadukum, duk lokacin da aka gayyaci ɗayanku, aka kirayi ɗayanku, ilal walimati, zuwa walima, to ga umarni, fal ya'tiha, manzon Allah ya ce ya je wannan walima, ya ansa wannan gayyata, kada ya ƙi zuwa. Mun fahimta? In ba uzuri shar'i ba, in ba uzuri ba, kada me mutum ya ƙi amsa wannan kiran. Faɗin manzon Allah fal ya'tiha, malamai suka ce in mutum ya ce wani ina gayyatan ka walima, na samu aure ko na samu kaza, ka amsa ka je, wajibi ne. Kuma kar ka manta yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in ya kira ka, ka amsa mishi, ma'ana in ya gayyace ka, ka amsa wannan gayyata. Mafhum? Musamman kuma gayyata irin ta walima, gayyata irin wannan amsa ta wajibi ne akan tsakankanin musulmai. Yana daga cikin haƙƙoƙi da Allah ya ɗaura wa mana dukan mu, kowa akan ɗan uwansa, wato ainihin amsa wa juna gayyace gayyace irin waɗannan wanda ba su saba wa shari'a ba. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan wali Muslim, a ruwayar Imam Muslim, manzon Allah ya ce iza da ahadukum akahu falyujib, idan ɗayan ku ɗan uwansa ya gayyace shi, to ya amsa wannan gayyata, kada ya kawo wani hanzari da ba karɓaɓɓe ba. Manzon Allah ya ce ursan, sawa'un gayyatan ta waliman angwanci ne, au nahwahu, ko ta wani walima ko na wani gayyata ne na daban. Kenan ko da gayyata ne na ka zo ka ci abinci, ya mutunta ka ne ko yana son ku ƙara zumunci ne da danƙon zumunci da son juna da fahimtar juna ne. Ya yi abinci ya ce wani ina gayyatan ka, ka zo mu ci abinci a gidana, sawa'un da safe da rana da yamma. Mun fahimta? In ku kana da uzuri karɓaɓɓe, to sai ka gabatar mai da uzurinka da wuri ya sani. Yammacin duk lokacin da mutum ya gayyace ka, ka ce to zan zo, to fa ka sani ka jan wajibi ne. In ku akwai wani uzuri da zai hana ka zuwa, to isauri ka sanar da shi, isauri ka kai hanzarinka, don kada ka sa yayi kimtsi yayi shirin da daga baya za ka zo baka zo ba, ransa ya ɓaci, sai ya zamana baka ba da haƙƙin yan uwantaka na musulunci ba, bugu da ƙari kuma baka wato cika umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah ya ce in ɗayan ku ya gayyaci ɗan uwansa ko ɗayan ku ɗan uwansa ya gayyace shi, to ya amsa wannan gayyata, sawa'un gayyata ta walimar angwanci ne, aure ne, ko kuma ta waninsa. Shi ma wannan hadisi kamar takwarorinsa yana nuna mana wajabtuwa da ƙarfafuwar amsa gayyatan juna, irin wannan gayyace-gayyace wanda shari'a ta yarda da su. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sharru ta'ami ta'amul walima yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilaiha man ya'baha wa man lam yujib da'wata faqad asa Allah wa rasulahu, akhrajahu Muslim. Hadisi daga Abi Hurairata, Allah ya kara masa yadda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, manzon Allah ya ce sharru ta'ami, mafi sharrin abinci, yani nau'in, in kana neman nau'in abincin da akwai sharri cikinsa, to gashi nan, da'amu walimati, shine abincin walima. Menene illa da ta sa manzon Allah ya ce shine abinci ne mai sharri? Ga illar yanzu za a faɗe ta a hadisin. Manzon Allah ya ce da mashi shi wannan abinci na walima, yumna'uha man ya'tiha, mabukacin abincin shi ba a bashi, akan hana shi. Sannan wa yud'a ilaiha man ya'baha, mara buƙata shi ake bawa. Shine ma'anar magana ɗin. Nau'in abinci abun nan a halin walima kenan ko walima kenan, akan bawa wani wanda yake ƙoshashe, mara bukatan abun. Wanda ya fi kamata sai kaga galibi bai cika samun irin wannan gayyata ba daga al'umma. Mafhum? Wanda yake ni da yunwa ko yake kwana da yunwa, galibi ba a cika mai gayyatansa ba. Wani da zaka ga an gayyace su, wani akwai kwanannen farfesu ko a gidansa, watakila ya fi ma wanda zai samu a wurin walima. Wani bai da buƙata, Wani da yamma kace ya je, da yamma ya ci kaji ko wani balangu a ƙoshe yake. Akwai wanda tun da safe da ya ci ɗumamensa bai samu komai ba, yana tafiya, watakila ka san shi ko ya san ka, amma shi baya cikin wannan gayyatar. Kuma bugu da ƙari, hatsarin in ba a gayyace shi ba ya je din, ya kai kansa cikin ina? Ya kai kansa hatsari. Mun fahimci wannan? Sai shari'a bata ce ya je ya ci ba, ba a gayyace shi ba. To wannan illa shine ya sa abincin ya zama sharru ta'amin. Shi yasa malamai sai suka ce to, ai manzo Allah sai ya ce wa man lam yujib. A hakan fa kar ka ji an ce abincin walima yana da sharri, wai a gayyace ka ka ki zuwa. Manzo Allah ce wa man lam yujib, wanda duk aka gayyata zuwa walima sai bai je ba, bai amsa wannan gayyata ba, faqad asa Allah wa rasulahu, tabbas ya sabi Allah kuma ya sabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kin zuwa ko kin amsa kira ko gayyata ta walima saba wa Allah ne, saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da manzon Allah ya umarni ka ki zuwa, kar ka ɗauka wai manzon Allah ka saba wa shikenan, Allah kana lafiya tsakaninka da shi. A'a, da zaran ka sabi Allah, ka sabi manzon Allah, ka sabi wa? Ka sabi Allah subhanahu wataala. Da zaran ka yi wa manzon Allah biyayya, ka yi wa Allah biyayya. Mun fahimta? Man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi wa? Ya bi Allah. Haka kuma wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya saba wa manzon Allah ko ya ƙi bin umarninsa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Kaga Allah ne zai tsaya wurin kare manzonsa. Ashe ka sabi Allah kenan ko? In ka manzon Allah yayi dama kai kai hagu, to kai ka kar ka ɗauka shikenan. Allah ta'ala shine zai tsaya wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna ka sabi Allah kenan subhanahu wataala. Haka malamai suka ce a nan manzon Allah ce abinci da ke ɗauke da sharri ko akwai sharri cikinsa shine abincin walima. Kenan inda duk walima za a yi miss, kakan gayyaci makusanta da kake buƙata, kuma ka ɗan yi miss da waɗanda ma kake ganin mabukata ne. Inda duk walima ana haka, to wannan sharrin sai ya kau, abinda malamai suka ce kenan. Amma kada ya zama a sa doka duk mabukata ko da sun zo su bara a ba su ba. Kenan yana da kyau in kana son ka kawar wa wannan abinci wannan illa, duk lokacin da za ka yi abinci in ka gayyaci mutum 10, to ya kamata sai ka yi wani extra kuma na mutum 10 waɗanda ba zata ko za ka gansu ko za su zo ko za ka gansu a matsayin mabukata a daidai lokacin da za a ci wannan abincin. Wataƙila wani ya zo shi yunwa ta kawo shi, baya gayyata, sai ka ba shi izini a matsayin ka na mai gayya, kaga sai ya ci halal kenan. Mun fahimta? To in ana haka, malamai suka ce wannan illa da ta sa abincin ya zama sharri mai sharri ta kau kenan insha Allahu ta'ala. Mun fahimci wannan jama'a? Kenan duk lokacin da za a yi walima ana so me a sa da extra ko? In na mutum gayyatar mutum 50 ne, ya kamata inda hali a yi na mutum 100. Mafhum? Ta yadda mutum 50 gayyatattu sun zo, in ma ba su zo ba dai, to za a samu kuma ɗan gefe-gefe wanda za su zo suna hange daga nesa, su ba sa cikin gayya, sai a kirawo su, su ma sai su ci abincin, sai ya zama ya samu wato zama mai alkhairi cikakke ko ta ina kenan. Kada ya zama a hana mabukata a bawa ƙosassu. Mafhum? To wannan in ya zama haka kawai za a yi ta yi, to wannan illar ce ta zamana ba za ta rabu da abincin ba kenan na irin waɗannan walimomi ɗin. Wannan hadisi manzo Allah nuna mana ƙin amsa da'awa ko gayyata ta walima. Na farko, ka tauye haƙƙin ɗan uwanka, Allah zai tambaye ka, baka sauke haƙƙinsa ba. Na biyu, ka saɓi Allah, Allah zai tambaye ka. Ka saɓi manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan ma Allah zai tambaye ka. Mun gane wannan hatsarin jama'a? To shi yasa da wuri in an ce wani ina gayyatan ka walima, kana da hanzari, gabatar mai, shikenan ka fita. Kuma uzurin ya zama uzuri ne karɓaɓɓe, ba ƙaramin uzuri ba, don macin ka amsa ɗin shine zai faranta mai rai. To uzurin da bai taka kara ya karya ba, kada ya sa yayi niyya yana son da kai ka je ka ci abincin sannan ka ki zuwa don wani abun da bai taka kara ya karya ba. Don haƙƙinsa ne, mun fahimta, haƙƙinsa ne ka amsa ɗin ka je ka. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi wanda ya fito da hadisin ko? Akhrajahu Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadukum falyujib, fa in kana sa'iman falyusalli, wa in kana muftiran falyat'am. Akhrajahu Muslimun aidan.
Wa anhu radiyallahu anhu, daga gare shi wa kenan? Al-aqrab al-mazkur, waye ne? Abi Huraira ko? Daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, qala, Aba Huraira ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, idza du'iya ahadukum, idan aka kirayi ɗayanku ko aka gayyaci ɗayanku zuwa ga walima, falyujib, to ya amsa. Fa in kana sa'iman, in yana azumi, falyusalli, yayi addu'a, ma'ana yayi wa mai gayyan mai addu'a da fatan alkhairi akan abin da ya samu har aka yi wannan walima, Allah ya sa albarka a kai. In aure ne, in haifuwa ce, in wani gida gina gida ne, in sayan mota ne, in ma ko menene, buɗe wani kamfani ne, buɗe kanti ne, shago ne, ko menene, buɗe wata masana'anta ce, mafhum? Sai ka mai addu'a, kaga shikenan, dama manufar da aka yi sa aka gayyan kenan. Sannan in kana muftiran, in ko baki buɗe bakinka yake, mana ba azumi kake yi ba, to bayan ka je din fa, fal yada am, ka ci abincin. Mun fahimta? Ka ci abincin, don cin abincin yana daga cikin abin da zai ƙara farantawa wannan ɗan uwa naka rai wanda ya gayyace ka. Akhrajahu Muslimun wa aidan, Imam Muslim ya fito da wannan hadisin. Har yanzu hadisin kamar maimaita muke yi ko da wanda suka halarci wancan darasi yawa, shi yasa muke ta abun nan, don dukkan sun maimaici ne. Allah ya dacar da mu. Walahu min hadisi Jabirin nahwahu wa qala, fa in sha'a ta'ima wa in sha'a taraka. Walahu, daga gare shi har yanzu Abi Huraira din, daga hadisin Jabir, Allah ya kara masa yadda, wa qala, ya ce, ma'ana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ziyada na riwayan Imam Jabir, manzon Allah ya ce, fa in sha'a, idan mutum ya so, da'ima, ya ci, wa in sha'a taraka, in ya so ya bari. Kenan ci din shi ba dole ba ne ko? Kana da zaɓi, in kaga kana sha'awa ka ci, in baka sha'awa ka dai amsa gayyata, ka sauke mai wajibi, ka sauke haƙƙi. Mun fahimta? Kana da zaɓi ko ka ci ko kuma ka bari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka duba wanne ne ya fi. Idan cin shi zai fi dacewa da yanayin gayyatar da yanayin alaƙarka da wanda ya gayyace ka, to sai ka cin don ka ƙara wannan alaƙa ta ƙara kyautatuwa. Idan kana ga babu matsala ne, ba sai ka ci ba, kuma baka sha'awa dama, kalas, ba tilasta ka ba ko? Fa in sha'a ta'ima wa in sha'a tarak. Wa an Ibn Mas'ud qal, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta'amul walimati awwala yawmin haqqun, wa ta'amu yawmi thani sunnatun, wa ta'amu yawmi thalith sum'atun, wa man samma samma Allahu bih. Rawahu at-Tirmidhi wastaghrabahu wa rijaluhu rijalun sahihun. Wa lahu shahidun an Anas inda Ibn Majah. Wa an Ibn Mas'ud qala, hadisi daga Abdullah dan Mas'ud ya ce, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, da'amul walimati, yin abincin walima, awwala yaumin, a farkon yini, ma'ana farkon yinin da aka yi auren, mafhum? A yinin farko, waliman ranar farko, haƙƙun, wannan haƙƙi ne wajibi, ma'ana irin wanda manzon Allah ya ce aulim wa Abdurrahman dan Auf, ya ce masa aulim walau bishat, shine haƙƙin ko? Ma'ana sunna ce wajiba, shine ma'ana wannan. Wa ta'amu yawmi thani, sake maimaita walima a yini na biyu, wannan sunnatun, sunna ce, babu laifi. Akwai wadata, jiya an yi an ci, yau ma a sake gayyatar wasu kuma daban a sake cin abinci. Sannan wa ta'amu yawmi thalith, sake abincin walima a yini na uku na wannan alkhairi da aka samu, sum'atu, wannan kujiyarwa ne, son a ji ne, son a sani ne, mafhum? Sai manzon Allah ce, wa man samma samma Allahu bihi, duk wanda yayi aiki na ibada da ake samun lada kuma sai yayi don a ji ko don a sani, to fa Allah zai maida masa jinsa da saninsa. In an jin iya ladansa kenan ko? In an yada, kai wani ya an girbe kaji, labari ya yadu a gari ko a unguwa, an ci kaji ko? An faffasa, an me? An kwalkwada, an buɗe kwalabe ko robobi yanzu ko?
Kwana 3 ana farfashewa, labari ya yaɗu a gari. Kaga wani yana son haka. To maza ce duk wanda ya don aji ko don irin haka ya yaɗu dangane da al'amuransa, to fa iya abun kenan, kada ɗauka yana da ladan kuma walima a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wastaghrabahu. Imam Tirmidhi rawaito hadisi, ce hadisi ne garibi. Wa rijaluhu rijalun sahihun, ya ce kuma mazajen hadisin mazaje ne ingantattu. Walahu shahidun an Anas inda Ibn Majah. Wannan hadisi yana da hadisi da ya shahid ɗinsa daga Anas a wurin Ibn Majah. To a nan wannan ya nuna abincin ranar farko matsayinsa, rana na biyu ga matsayinsa, amma rana na uku zai iya zama kamar riya, kamar jiyarwa, kamar son a sani. Mafhum? To duk wanda ko yayi don a sani ko don a ji, to fa iya ladansa kenan a aiki, dukkan aiki, in dai baka yi shi don Allah ba. To amma idan kai don Allah fa, ya matsayin abun yake? Yana zama laifi kamar yadda wannan hadisin man samma samma Allahu bihi. Sannan a nan malamai suka ce, kun ga nan Imam Tirmizi ya ce hadisi ne garibi, sannan ya sake cewa rijal, mazajen hadisin rijal ne sahihai. Wasu malamai suka ce, to ya za a ce hadisi garib kuma a sake cewa mazajen sa sahihai? Mun fahimta? To ala ayi halin, hadisin yana da ƙarfi, yana da shawahid, yana da hadisai da yawa da suka mara, suka nuna goyon bayansa. Kama akwai hadisi a Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya kulla babi guda, babi guda yayi, ya tafi akan cewa babu laifi irin wannan idan misali diyafa ne. Watakila ta yiwu misali a nan al'ada in za ka yi aure kana da baki ko abokan arziki da dangi, wasu sukan zo daga nesa. To ba laifi ba ne ka yi abinci yau na farkon walima da dangi da na kusa an ci, gobe ma ka yi da wasu daban da dangin su ci, jibi ma har gata ko har sama da haka. Mun fahimta? A madadin ana kyautata wa baƙi masu zuwan taya ka murna na wannan abun murnan da ka samu. In a irin wannan ne, babu laifi akan haka. Imam Bukhari ya kulla babi guda akan haka, wato yake cewa ko da ya kai kwana 7, ko cewa ya babu haƙƙi ijabatil walimati wadda'wa, babi da yayi akan wajabcin amsa gayyata ta walima da kuma gayyata ta wace ta waliman aure da kuma gayyata ta cin abinci haka kawai. To a cikin wannan babin sai ya sake cewa wa man aulama sab'ata ayyamin wa nahu, da kuma hukuncin wanda yayi waliman tsawon sati guda ko sama da sati guda, shine ma'anar wa nahu. To duk wannan Imam Bukhari ya kawo babi, ya kawo hadisai ƙarƙashin wannan babi wanda yake nuna halaccin yin haka. Daga cikin hadisan da ya kawo akwai hadisin da ainihin Ibn Abi Shaiba ya fitar da shi daga hanya na ainihin Hafsa bintu Sirin qalat, take cewa Hafsa bintu Sirin take cewa babanta, yani tazawwaja abi, babanta yayi aure. Da ya aure sai yake gayyatar sahabban manzon sallallahu alaihi wasallama suna cin abinci. Bai daina gayyata ba kullum har sanda aka ɗau sati guda. A wata ruwayar sanda aka yi kwana 8 cikakku. Mun fahimta? Har kwana 8 yana da wadata ko? Zai sa a ainihin soke raƙumi ko rago, a yi farfesu, a yi gashi, a yi waye, da yamma a zo a ci abinci, a yi walima, a yi addu'a, watsi, a yi fatan alkhairi. Gobe ma ba zai hana in ya tuna akwai wasu da ya kamata su zo ko suka zo ba, ya sake musu. Jibi ma haka, har sanda aka yi sati guda. Hadisi ne kuma wanda yake sahihi, wanda yake nuna in har abin da ake gudu kar ka yi mai don riya, kar ka yi don jiyarwa, amma in don misali kyautatawa biyafan baki masu zuwa taya ka murna, da kuma wanda suke nan ba su tafi ba kafin su tafi, da wanda za su zo sabbi, ba wai ai ta maimaita abun ya zama biki ba. Wanda suka zo farko su ne za su zo washe gari, a ce su kuma za a ƙara kira washe garin washe gari, wannan ya zama riya ɗin kenan ko? A ce kullum su, a'a. Yau wato mun fahimta, kada ya zama da wannan tsari. A nan sai ya zama as-sum'atu ɗin ta shiga ciki, ar-riya'u ta shiga ciki. Amma in don kyautata wa sabbin ziyafa ne, wannan babu laifi akai insha Allah, wallahu alam. Wa an Safiyata bintu Shayba radiyallahu anha qalat: أولم النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه بمدين من شعير، أخرجه البخاري.
Hadisi an Safiya bintu Shaiba, an karɓo shi daga Safiya yar Shaiba radiyallahu anha, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare ta. Qalat, tace aulama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi walima ala ba'd nisa'ihi, akan sashin wasu matansa da ya aura, bi muddaini min sha'irin, da mudu 2 na sha'ir, mudu 2 na sha'ir aka ainihin yi wainansa, aka ainihin yi, aka gayyaci mutane suka ci a madadin walima. Mun fahimci wannan? Babu nama rago, babu naman akuya, ba na raƙumi. Mun fahimta? Kenan wanda yake nuna ba dole, kaga wancan hadisi na farko manzala ce aulim walau bishatin, ko an yi maganan akuya, an yi maganan nama a ciki. Son samu a samu naman, ko a samu kaji, a samu abun da dai yake ana marmarinsa sosai. To amma in ba ƙarfin wannan fa ya za a yi? Shin kada a yi walima? A'a, a yi walima da duk abin da ya sawwaka. Idan masa ce da miyan taushe da ɗan tantakwashi ko langabu ka samu ka dafa, eh yau ko dubu a miya ko? Na'am, in ya samu ganye yana kyau shi ma, ka gayyaci mutane a ci a yi addu'a, ko ba ka ba ne ba? Babu laifi a kai. Mafhum? Da duk abin da ya sawwaka, musamman ka ɗan yi wani abu sabo wanda ba a sabo, wanda in ka kira mutane za su ci, za su ci. Me aka fiki? Tuwon masara da miyan kuka ko? Kuma ko da shi ana iya walima, ko bai yiwa? Wasu suna so yana yi kuma da ne shi ma kenan. Allah samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Safiya, yayi walima da ainihin mudu 2 na sha'ir sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yake nuna halaccin yin walima da duk irin nau'in abun da ake iya cin sa in shine ya sawwaka gare ka. Mun fahimta? Saboda ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. A duk wani abu ba a ce dole sai kaza ba. Kar ka ɗora wa kanka ka ce sai ka yi bashi don ka yi walima, ka yanka akuya ko ka yanka rago ko ka yanka kaji. A'a, ka yi walima gurgudun abun da Allah ya hore, gurgudun abun da Allah ya hore maka. Mun fahimta? Wannan shine. Ga manzon Allah da mudu 2 yasa aka sarrafa, kuma ya gayyaci wasu daga cikin sahabbai a angwancinsa na wasu mata, haka aka yi wannan walima din sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi ne sahihi wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Wa an Anas qala qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam بين خيبر ومدينة ثلاث ليال يبنى عليه بصفية، فدعوت المسلمين إلى وليمته، فما كان فيها من خبز ولا لحم، وما كان فيها إلا أن أمر بأنطاه فبسطت فألقي عليها التمر والأقط والسمن. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن أنس قال، دق أنس يتشي الله كان مسيد، أقام النبي صلى الله عليه وسلم، منذ الله يا زونا كو نعم يا دا زنغو أين؟ بين خيبر والمدينة، tsakanin Khaybar, garin Khaybar da Madina. A nan manzo Allah ya da zango tsawon wani tazaran kwanaki? Manzo Allah, Anas ya ce thalatha layalin, kwana 3. Yubna alaihi bi safiya, ana gina masa tanti da safiya, haka wasu malamai suka fassara. Yubna alaihi bi safiya, ko manzon Allah yana shan angwancinsa da safiya, shine asalin ma'anan kalma din. Tsawon kwana nawa? Kwana 3 sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aure ta. Sai Anas ya ce fada'autul muslimina ila walimatihi. Ni Anas, shi Anas mai ruwayan hadisin, ya ce ya gayyaci musulmai zuwa ga walima wannan aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Safiya a wannan inda aka manzon Allah ya zauna na tsawon kwana 3 tsakanin Khaibar da Madina. Ya ce to abin da yake so mu sani ko hadisin ya zo mana a wannan babi shine, ya ce fama kana fiha min khubzin, a wannan walima da aka gayyata babu masa, mafhum, babu khubz a ciki, ba wata waina, ba gurasa, babu gurasa a ciki, wala naham, babu nama kowane iri. Wa ma kana fiha, ya ce babu abun da ke annan na walima illa an amara bi an tahin bi an ta, face manzala umarni yayi Aka ainihin kawo anta, kaman ka ce kaɓaki ko kuma faranti, mun fahimta, ko teburi ko wani mayafi da ake shimfiɗawa don cin abinci. Mafhum? Haka suke kawo shi su shimfiɗa, sai a ajiye abinci a kai, sai a zo a kewaye. Ana zai ce aka fa busiɗat, aka zo aka shimfiɗa, aka ajiye wannan shimfiɗa na abinci ko tasa ko wato ainihin kasko na abinci. Fa ulqiya alaiha tamru, sai aka zuba dabino a kai, wal aqatu, da cukui. Mun san cukui ko? Wani nau'in abinci ne da ake yin sa da nonon raƙuma. Wasamnu, da kuma kitse, daskare kitse. Mafhum? Waɗannan abubuwa guda uku su ne akwai a wannan wuri. Ana zai ce su aka zo aka zube akan wannan mai kaɓaki ɗin. Mafhum? Ma'ida, wannan teburin abincin da aka ajiye. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wannan lafazin ruwa Imam Bukhari ne. Har yanzu hadisin ya ƙara nuna mana shi walima ana yin sa da duk abin da ya sawwaka. Mun fahimci wannan? Ana yin sa da duk abin da ya sawwaka. Ana zai ce gashi a dabino da cukui da ainihin kitse shi aka kawo, kuma aka yi walima a auren Safiya radiyallahu anha, tsakaninta da manzon Allah, da manzon Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Wa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ijtama'a da'iyan fa ajib aqrabahuma baban, fa in sabaqa ahaduhuma fa ajib alladhi sabaq. Rawahu Abu Dawud wa sanaduhu da'if. Wa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga wani mutum cikin sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ijtama'a da'iyani, idan masu gayyata biyu suka haɗu, wannan ya gayyace ka, wannan ma ya gayyace ka a the same rana, the same lokaci, to ya za ka yi? Manzala ce fa ajib aqrabahuma baban, ka amsa gayyatar wanda ya fi kusa da kai a maƙwabtaka. Mun fahimta? Wanda ya fi kusa da kai, to ka amsa, ka je nashi gayyatan, ka haƙura da wancan na nesa, wancan ya faɗi a kanka wajabcin. Sannan fa in sabaka ahaduhuma, idan ku ɗaya ya riga ɗaya gayyatar, ba tare suka kawo ma gayyatan ba, to a nan fa ajibin lazi sabaka, ka amsa wanda ya riga. Watakila wannan tun jiya ya ce maka, wane, gobe da yamma ina da walima, ina gayyatar ka. Ɗayan kuma sai yau da safe ranar da za a yi ya ce, wane, an juma ina da gayyata, ina gayyatar ka walima a gidana. To wa za ka amsa? Wanda ya gayyace ka tun jiya. Mun fahimta? Wanda ya gayyace ka tun jiya. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi. Sani ya ce sanadin hadisin wato ainihin mai rauni ne, ma'ana hadisin yana da rauni, a sanadin hadisin akwai rauni. To amma a urfi da komai hadisin me yake nuna mana? Tunda gayya biyu ne, ba da za a yi kaje wannan kaje wannan in lokaci ɗaya ne. In mabambantan lokuta ne ko rana ku ba mushkila, ko kana da lokacin kaje nan kaje can. To amma irin wannan yakan zama lokaci ɗaya ne. To sai a duba na farko, in gayyan lokaci ɗaya suka maka, to sai ka gabatar da wanda yake kusa, wancan na nesa ya haƙura. In ko daban-daban suka zo maka, to sai ka gabatar da wanda ya riga gayyatanka. Mun fahimta? Ka je gunsa, shi ma ɗayan ya haƙura. Wa an Abi Najihin wa an Abi Juhaifata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: la akilu muttaki'an. Rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Juhaifa, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la akulu muttaki'an, ba na cin abinci a gidirce ko a kishingide. Gidircewa asalinsa shine zama abin nan, karkata akan kuiɓinka, ko? Mun fahimta? To ba a cin abinci a irin wannan gidircewa. Ban ga wanda ya irin zaman ba a nan saboda ba space da na nuna mana. Yawwa, to shikenan. Yawwa, to an gane. Wannan shine ba a cin abinci a haka. Manzala baya cin abinci a haka. Ɗaya kenan ko? Ittika wanda ake nufi a nan kuma, ko wanda wasu malama suka ce cin abinci a kishingide da hannu, musamman kuma hannun hagu. Mun fahimta? Yayin da duk mutum ya irin wannan, malamai suka ce alamu ne na maciya abinci da yawa masu wuce gona da iri. Abinci yana da ka'ida ko cinsa. Manzo Allah ya ce in zaka ci abinci ka raba cikin ka nawa? Gida uku. Sulusi ɗaya li ta'amika, sulusi ɗaya li sharabika, sulusi ɗaya fa li nafsik.
Don kai numfashi mai kyau, ka raba cikin uku: kashi ɗaya ka ci abinci, kashi ɗaya ka sha abun sha da tsotse da lemu, kashi ɗayan ka bar shi empty don ka ji daɗin numfasawa. In ka cike cikin gaba ɗaya, numfashi sai ya zama da ƙyar, duk kasala ya kama ka ko da sauran matsaloli da za su biyo baya da nauyin jiki. To suka ce Nana yana daga cikin alaman maciyi da yawa. Duk mutumin da kaga yana cin abinci ya yi balance, ya tokare haka, to wannan mutumin sai inda ya ga ƙarshen kwano ko sai alama ce na mutum zai ta cin abinci. Kuma a likitance, a musulunci, manzon Allah ya hana ne saboda yana da illa gaskiya. A wani hadisin ya nuna duk lokacin da kake cin abinci a karkace, to abincin baya tafiya tare da yadda ya kamata, bai sauka yadda ya kamata ba. Don haka zai ke dukan asalin bangon jikinka, zai aje a zo irin wannan cin abinci. Duk mutumin da yake ci yana gida, wannan abun illar in girma ya fara zuwa zai fara ganin illa ɗin, kamar yadda shan ruwa a tsaye yake kawo illa. A je a zo za mu karanta hadisin akai insha Allah. In mutum ya tsawaita yin sa, in ya daɗe yana yin sa. Mun fahimta? Don haka shari'a sai ta ce to kada ka yi haka. Duk abin da kaga shari'a ta gargaɗe ka kar ka yi, to in ma yana da illa a lafiyarka na jiki, yana da illa a kwakwalwarka, yana da illa a zuciyarka da imaninka. Mun fahimta? Haka kawai salum alum shari'a baya hana abu a ci ko a sha da sauransu, ko baya hana aikata wani abu in abun bai da illa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin, tunda maganar walima ake, ci da sha ne ko, to malam bai kulla wani babin daban ba, sai ya jona babin ƙarƙashin wannan, sai ya kawo hukuncin ci da sha a ƙarƙashin walima din kawai. Sabanin wasu littafai malamai za ga suna raba wannan babi din, suna yi masa babin sa mai zaman kanshi. To manzo Allah anan sallallahu alaihi wasallam ya ce baya ci a kishingide, karkaci. Na daga cikin hikimar don abincin ya tafi a abun nan, ya tafi direct, ya sauka inda ya kamata a sauwaƙe, kada yake samun kwana-kwana. Sanda kake zaune a miƙe, a zaune ka mutarabbu'i, zama mai kyau, to za ga abincin duk da ka ci in ya taunu mai kyau zai tafi salum alum, ba zai daka mai kirjinka ba, ba zai sauka da ƙarfi ba, ba zai waye waye ba, ba zai je makale a wani gun wucewansa ya zama aiki, ya zama na ya kamata a ce ya wuce bai wuce ba har wani ya iso da sauransu, da ake samun matsala wurin saukansa. Mafhum? Bai cutar da kai ba. Don haka yana daga cikin wannan hikima, in za ka ci abinci kar ka gida, kar ka karkata, ka zauna a zaune mai kyau sai ka ci abincinka. Allah ta datar da mu. Za mu tsaya nan ko insha Allah sai darasi na gaba. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ta ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.